1976 ita ce shekarar da aka kashe Janar Murtala a juyin mulkin da bai yi nasara ba. A shekarar ne kuma aka ƙirƙiro ƙarin jihohi bakwai a Najeriya. Haka kuma a shekarar ne aka harbe Dinka, Bisalla da sauran masu hannu wajen yi wa Murtala kisan gilla. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, sha labari. Barkanmu da shigowa shekara 1976. A ranar 8 ga Janairu 1976, ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria suka gudanar da gangamin goyon bayan gwamnatin Janar Murtala kan rikicin Angola. Ɗaliban sun ja kunnen ƙasashen Turai da Amurka su daina tsoma baki kan abubuwan da suka shafi Afirka. Wannan ya biyo bayan wasiƙar da shugaban ƙasar Amurka Gerald Ford ya aiko wa Janar Murtala Muhammad game da goyon bayan da Najeriya ke wa gwamnatin jam'iyyar MPLA ta Agostinho Neto. A wasiƙar, Mr. Ford ya ce manufar Amurka a Angola shine daƙile shirin tarayyar Soviet na kafa gwamnatin 'yan barandanta. Ya ce a ganinmu wajibi ne a kafa gwamnatin da ta ƙunshi kowane tsagi na al'ummar ƙasar. Wannan ne ya sa ba mu amince da gwamnatin ba, kuma muna kallon sa hannun tarayyar Soviet a wannan rikici a matsayin barazana ga buƙatun Amurka. Ina tabbatar maka da cewa mun amince da MPLA a matsayin halattacciyar jam'iyya daga cikin jam'iyyu uku. Ba ma son karya ta, amma ba mu amince ta kafa gwamnati ita kaɗai tare da tallafin makaman Soviet da Cuba ba. Mun fi son a kafa gwamnatin haɗaka, kuma a shirye muke mu taimaka idan haka ta faru. Game da batun Afirka ta Kudu kuwa, ina mai shaida maka cewa ba da yawun Amurka ta shiga rikicin ba, amma duk yadda aka yi, ta shiga ne domin kare manufar ƙasarta. Muna tare da kai a damuwar da ka nuna cewa dole ta fice, kamar yadda muka damu dole Soviet da Cuba su fice daga ƙasar. Don haka, ina fatan a taron OAU da za ku yi, za ka dage kan janyewar dukkan ƙasashen duniya daga Angola, da tabbatar da tsagaita wuta da kuma sulhunta ɓangarorin da ke yaƙi a Angola. Gwamnati na za ta amince da wannan matsayar har ta ba da gudunmawa idan raguwar ƙasashen duniya su ma suka amince. Idan hakan ta faru, za mu shawarci Afirka ta Kudu ta janye daga ciki. Amma fa idan Soviet da Cuba ba su janye ba, Amurka ba za ta iya ci gaba da sa ido daga gefe ba. Sai na ji daga gare ka, Gerald Ford. Don haka, ɗaliban suka fito domin jaddada goyon bayansu ga gwamnatin tarayya. Ƙungiyar ɗaliban ta ABU ƙarƙashin shugabanta Abba Muhammad Dabo da mataimakiyarsa Binta Fati Usman da jami'in yaɗa labarai Sadiq Abubakar suka miƙa saƙonsu ga gwamnan jihar Arewa ta Tsakiya, Laftanar Kanar Usman Jibrin. A ranar 10 ga Janairun 1976, takwarorinsu na ABC ABU suka gudanar da nasu a Kano, yayin da ɗaliban jami'ar Ibadan su ma suka fito goyon baya. Daga batun martanin ɗalibai sai kuma na mai gayya mai aiki. A ranar 11 ga Janairu 1976, shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Murtala Muhammad ya lakace hancin Amurka da ƙasashen yammacin Turai a jawabin da ya gabatar a taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka OAU kan makomar ƙasar Angola. A jawabin, Janar Murtala ya buƙaci OAU ta amince da gwamnatin Agostinho Neto na jam'iyyar MPLA a matsayin halattacciyar gwamnatin Angola, kuma ta gayyaci Mr. Neto ya zama wakilin ƙasar a OAU, sannan ta umarci haɗakar FNLA UNITA Su ajiye makamansu, su yi saranda ga gwamnatin ƙasar. Wannan matsaya ta saba da buƙatun Amurka da shawarar da shugabanta Gerald Ford ya aiko masa. Don haka ya ragargaji Amurka da sauran ƙasashen Turai, inda ya bayyana irin cuta da keta haddin da suka saba yi wa ƙasashen Afirka tsawon shekara da shekaru. Ya kuma rufe jawabinsa da sakin layin da ya shuhura a harshen Ingilishi da sunan "Africa Has Come of Age". Ya ce, "Shugaban taro, Afirka ta kawo ƙarfi, ba ta ƙarƙashin ikon duk wata ƙasa da ba a cikin nahiyar take ba. Ya kamata ta daina karɓar umarni da kowace ƙasa, komai ƙarfinta. Makomar Afirka na hannunmu, ko mu gyara ko mu ɓata. An jima ana ƙwallo da mu, an jima ana mana kallon ƙananan yara waɗanda ba su san inda ke musu ciwo ba. An jima ana ɗauka ɗan Afirka na buƙatar wasu ƙwararru daga waje da za su gaya masa suwaye abokanansa, suwaye maƙiyansa. Lokaci ya yi da za mu fito ƙuru-ƙuru mu nuna za mu iya yankewa kanmu hukunci, cewa mun san muradanmu kuma mun san yadda za mu kare su, cewa za mu iya magance matsalolin Afirka ba tare da ɗaukar darasin rainin hankali game da wasu aƙidu da mafi yawan lokuta ba su shafe mu ba ko matsalar da ake tattaunawa. Najeriya ta zo wannan taron ne da ƙudurin haɗa kai da kai, ya shugaba, da kuma dukkan ƙasashen Afirka wurin kawo ƙarshen sa hannun ƙasashen waje cikin al'amuran nahiyarmu. A matsayinka na fitaccen ɗan kishin Afirka, ina da yaƙinin za ka jagorance mu wurin cimma matsayar da al'ummominmu za su yi alfahari da ita a cikin tattaunawarmu." Bayan jawabin ne ƙungiyar ta OAU ta amince da buƙatar Najeriya ta karɓi MPLA a matsayin halattacciyar gwamnatin Angola. Kuma wannan jawabi shi ne ya ɗaga ɗan ba na kifar da gwamnatin Janar Murtala Muhammad. Daga batun dangantaka da ƙasashen waje sai kuma na sake tsarin zaman Najeriya. A ranar 3 ga Fabrairu 1976, shugaban mulkin sojin Najeriya, Janar Murtala Muhammad, ya sanar da samun sabon birnin tarayya, sannan ya ƙirƙiro sababbin jihohi guda bakwai. Janar Murtala bai faɗi sunan birnin tarayyar a ranar ba, amma dai ya ce yana tsakiyar Najeriya ne, kudu da Kaduna. Su kuwa sababbin jihohin an samar da su ne ta hanyar rarraba jihohin lokacin. Jihar Yamma an raba ta gida uku zuwa Ogun mai hedikwata a Abeokuta, Ondo mai hedikwata a Akure da Oyo mai hedikwata a Ibadan. Jihar Gabas ta Tsakiya kuma an raba ta gida biyu, wato jihar Imo mai hedikwata a Owerri da jihar Anambra mai hedikwata a Enugu. Arewa maso yamma an datsa ta biyu, Sokoto mai hedikwata a Sokoto da Niger mai hedikwata a Minna. Benue Plateau an raba ta biyu, Benue mai hedikwata a Makurdi da Plateau mai hedikwata a Jos. Arewa maso gabas an datsa ta gida uku, Borno mai hedikwata a Maiduguri, Bauchi mai hedikwata a Bauchi da Gongola mai hedikwata a Yola. Janar Murtala ya kuma ce an daina amfani da sunan nahiya a matsayin sunan jiha, don haka ya sauya wa jihar Arewa ta Tsakiya suna zuwa Kaduna, jihar Yamma ta Tsakiya zuwa Bendel, yayin da jihar Kudu maso gabas ta koma Cross River. A take nan kuma Janar Murtala ya sanar da sunayen gwamnonin mulkin soji na sababbin jihohin. Bauchi, Laftanar Kanar Bello Khalil; Gongola, Laftanar Kanar Muhammadu Jega; Niger, Navy Commander Murtala Alhaji Hamman Yaron Nyako; Benue, Laftanar Kanar Abdullahi Shelleng; Ondo, Mejo Ita David Ikpeme; Ogun, Laftanar Kanar Balogun; Imo, Laftanar Commander Kalu. Daga batun sababbin gwamnoni sai kuma na tsofaffin gwamnonin mulkin Janar Gowon. A ranar 8 ga Fabrairu 1976, gwamnatin mulkin soji ta Janar Murtala Muhammad ta ƙwace kadarorin da gwamnonin zamanin Janar Gowon suka mallaka ba bisa ƙa'ida ba. Daga cikin gwamnonin Najeriya 12, gwamnan Lagos Mobolaji Johnson da gwamnan jihar Yamma Robert Adebayo ne kawai ba a same su da laifin mallakar kadara ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan Kano Audu Bako an ƙwace masa kadarori 19 Da suka haɗa da gidaje, fulotai da gonaki a Kano, Kaduna, Sokoto, Gusau da Argungu. Amma an bar masa gidajensa guda biyu da ke Kaduna, da fulotinsa da ke Victoria Island, Lagos, da kuma gonarsa ta Ɗanmarke da ke Gusau. Sannan gwamnati ta sa ci gaba da bincike kan gonarsa ta Buruku da ke Kaduna. Gwamnan Yamma ta Tsakiya Samuel Ogbemudia an karɓe masa gidaje biyu, otal ɗaya, gona ɗaya da fulotai da dama. Amma an bar masa gidaje biyu da ke birnin Benin da fulotinsa na Victoria Island, Lagos. Sannan an ba da umarnin ci gaba da bincike game da gonaki takwas da ya mallaka. Gwamnan Rivers Alfred Diete Spiff an ƙwace fulotai biyu da ya mallaka a Port Harcourt da Victoria Island, Lagos. An bar masa gidansa guda da ke Tombi a Nembe Brass da jirgin sama ƙirar Cessna. Kantoman jihar Gabas ta Tsakiya Ukpabi Asika an karɓe masa gidaje a Warri da Kano da ƙasar Spain da kuma fulotai a Onitsha, Bukuru, Lagos da Enugu. An bar masa gidajensa biyu da ke Enugu da Onitsha da kuma fulotansa da ke Enugu da Aba. Gwamnan Benue Plateau J.D. Gomwalk an karɓe masa gidaje bakwai a Langtang da Jos da kuma fuloti a Victoria Island, Lagos. An bar masa gidajensa da ke Pankshin da Kaduna. Gwamnan Arewa maso Yamma Usman Faruk an karɓe masa kadarori 15 da suka haɗa da gidaje, gonaki da fulotai a Kaduna da Maiduguri da Kano da Sokoto da Gombe. An kuma bar masa gidaje biyu da ke Gombe da gida ɗaya a Pindiga da kuma fulotai shida a Kano, Kaduna da Bolarin Gombe. David Bami Boye na Kwara an ƙwace masa gidaje bakwai a Kaduna da Ilorin da fuloti a New Bussa. An bar masa gidaje biyu a ƙauyensu Omu-Aran da Kaduna da kuma fulotai biyu a Lagos, ɗaya a Ikeja, ɗaya a Victoria Island. Jacob Esuene na kudu maso gabas an ƙwace masa fulotai uku a Calabar, Eket da Victoria Island, Lagos. Amma an bar masa gidansa da ke Eket. Musa Usman na arewa maso gabas an ƙwace masa gidaje huɗu a Kaduna da Maiduguri da fulotai da dama. An bar masa gidaje shida da ke Maiduguri, Kaduna, Zaria da Kano da kuma gonarsa ta Daɗin Kowa. Abba Kyari na arewa ta tsakiya an ƙwace masa gidaje biyu a Maiduguri da gida ɗaya a Kaduna da fuloti a Victoria Island, Lagos da kuma gona da ke kan hanyar Kaduna zuwa Jos. Amma an bar masa gidaje biyu a Kaduna da gida ɗaya a Maiduguri. Daga batun karɓe kadarorin haramun sai kuma na kisan gilla. A ranar 13 ga Fabrairu 1976 aka kashe Janar Murtala Muhammad a yunƙurin juyin mulki. Janar Muhammad ya bar gidansa zuwa ofis kamar yadda ya saba, ba jiniya, ba jerin gwanon motoci. Da misalin ƙarfe 8 na safe, cunkoson motoci ya riƙe shi a kusa da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke Ikoyi. Ashe wasu sojoji suna laɓe suna jiran isowarsa. Kyaftin Malaki Farwan shi aka sa jira, idan ya ga tahowarsa ya nuna wa ragowar, inda nan take suka buɗe wuta. Kwamandansu shine Laftanar Kanar Bukar Suka Dimka. Laftanar William Seri shi ya harbi Janar Murtala, yayin da Manjo Ibrahim Rabo ya harbi babban dogarinsa wato ADC Laftanar Akintunde Akinsehinwa. Waɗannan sojoji su ne suka kashe Murtala da dogarinsa da direbansa Saja Adamu Mucika, yayin da odalinsa Saja Michael Otuwe ya samu mummunan raunuka, amma daga baya ya farfaɗo. Bayan wannan kisan gillar ne Laftanar Kanar Bukar Dimka ya garzaya gidan rediyo na NBC inda ya sanar da kifar da gwamnatin Murtala. Yayin da wannan lamari ke gudana a Lagos, a jihar Kwara kuma Laftanar Obadiah Zagni ya jagoranci kashe gwamnan mulkin soji Kanar Ibrahim Taiwo. A lokacin da gidan rediyon NBC ke ta nanata sanarwar Dimka, babban hafsan rundunar sojin Najeriya Laftanar Janar Theophilus Yakubu Danjuma yana ofishinsa a hedikwatar tsaro ta ƙasa, sai ya tattara inasa inasa ya koma Bonny Camp, ofishin abokinsa Manjo John Shagaya. Daga nan ya jagoranci daƙile wannan juyin mulkin. Bayan da Ɗanjuma ya fara yi wa manyan hafsoshin soji da gwamnoni waya, sai suka fara fitowa gidajen rediyo suna barranta kansu da wannan juyin mulki. Ɗanjuma ne kuma Ya umarci Kanar Ibrahim Badamasi Babangida ya je gidan rediyo ya shawo kan abokinsa Laftanar Kanar Dimka. Babangida ya je ya same shi, ya neme shi da ya yi saranda tunda juyin mulkin bai yi nasara ba. Amma sai Dimka ya ce Babangida ya koma wurin Ɗanjuma tukunna, ya samo masa takarda a rubuce ba za a kashe shi ba. Da misalin ƙarfe 3 na rana, Babangida ya koma da rakiyar soji, inda suka buɗe wuta a gidan rediyon, suka fatattaki yaran Dimka, yayin da shi kuma ya silale ya tsere. Zuwa ƙarfe 5 na yamma, gwamnatin tarayya ta sanar da murƙushe yunƙurin juyin mulki, amma ta tabbatar da an yi wa shugaban ƙasa kisan gilla. Daga batun kisan shugaban ƙasa sai kuma na naɗin magajinsa. A ranar 14 ga Fabrairu 1976, Majalisar Ƙoli ta Mulkin Sojin Najeriya ta amince da naɗin Laftanar Janar Olusegun Obasanjo a matsayin shugaban mulkin soji. Majalisar ta yi zaman gaggawa a fadar Dodan Barracks. Janar Obasanjo, wanda shine babban hafsa a fadar shugaban ƙasa, ya shaida wa 'yan majalisar cewa saboda dalilai na siyasa da kuma na tsaron lafiyar kansa ba zai amince ya zama shugaban ƙasa ba, sai dai a zaɓi wanda ya dace. Amma Janar T.Y. Danjuma ya dage cewa babu wanda zai hau wannan kujerar sai Obasanjo, in dai ba so yake 'yan ƙasa su fara zargin juyin mulkin ya yi nasara ba. Don haka ya ba da shawara a haɗa Obasanjo da ɗan Arewa a matsayin babban hafsa a fadar shugaban ƙasa. Shi ne ma ya ba da shawara a naɗin Laftanar Kanar Shehu Musa 'Yar'aduwa, duk da yake a lokacin da aka yi juyin mulkin shi 'Yar'aduwa baya ma Najeriya. Da majalisar ta amince, sai aka wa 'Yar'aduwa ƙarin girma zuwa birgediya saboda ya iya ba da umarni ga sojojin da suka ɗara shi, amma muƙamin su bai kai nasa a gwamnati ba. Duk da haka, Obasanjo ya ce zai riƙe mulki ne tsawon watanni 6 don a samu nutsuwa kafin a naɗa shugaban ƙasa, amma 'yan majalisar suka ce ba su amince ba. Daga bisani ya amince da naɗin, da sharaɗin cewa duk ranar da suka gaji da shi to su sanar masa zai sauka. Daga batun sabon shugaban ƙasa sai kuma na jana'iza. A ranar 15 ga Fabrairu 1976 aka binne gwamnan mulkin soji na jihar Kwara, Kanar Ibrahim Taiwo. Kanar Ibrahim Taiwo shi kaɗai ne gwamnan da aka kashe a ƙoƙarin kifar da gwamnatin Janar Murtala Muhammad. Ibrahim Taiwo Bayaraben Ogbomosho ne, amma an haife shi ne a garin Wushishi na jihar Niger, kuma ya girma a Kagara. A shekarar 1961 ya shiga aikin soja. Kyaftin Taiwo na cikin 'yan arewa da suka jagoranci juyin mulkin ɗaukar fansa na watan Yulin 1966. Haka kuma da shi aka yi yaƙin Biafra. A lokacin shi ne babban hafsa mai kula da sufuri na rundunar sojin Najeriya. Shekarar 1975 ma yana cikin sojin da suka kifar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon. Lokacin da Janar Murtala Muhammad ya karɓi mulki, sai ya naɗa shi gwamnan soji na jihar Kwara. A ranar 13 ga Fabrairun 1976, lokacin da Kanar Dimka ya yi ƙoƙarin juyin mulki, sojoji ƙarƙashin jagorancin Laftana Obadiah Zagni suka sace shi daga ofishinsa da ke Ilorin suka kashe shi. Washe gari aka gano gawarsa kan hanyar Ofa, daga nan ne aka kai ta babban asibitin Ilorin, inda likitoci suka tabbatar shi ne kuma ya rasu sakamakon harbin bindiga a lakarsa. Ranar 15 ga Fabrairu kuma, tun da sanyin safiya, aka ɗauki gawar tare da kwambar motoci daga Ilorin zuwa Ogbomosho, inda aka yi jana'izarsa. Daga batun jana'iza sai kuma na tuhumar masu kitsa juyin mulki. A ranar 18 ga Fabrairu 1976, gwamnatin mulkin sojin Najeriya ta ce da sanin hamɓararren shugaban mulkin soji, Janar Yakubu Gowon, aka shirya kifar da gwamnatin Janar Murtala Muhammad. Wata sanarwa da gwamnatin ta fitar a Lagos ta ce ranar Juma'a 13 ga Fabrairu 1976 da misalin ƙarfe 9:15 na safiya, Laftanar Kanar Bukar Suka Dimka ya je ofishin jakadancin Birtaniya a Najeriya tare da rakiyar soji biyu. Ya buƙaci jakadan ya shaida gwamnatin Birtaniya cewa shi da abokan birminsa sun yi nasarar karɓe iko da gwamnatin Najeriya. Don haka yana buƙatar Janar Yakubu Gowon ya dawo gida domin ya karɓi ragaman mulkin. Kanar Dimka ya sanar da jakadan Birtaniya cewa sun yi nasarar kashe shugaban mulkin soji Janar Murtala Muhammad da babban hafsa a fadar shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo, amma babban hafsan sojin ƙasa Janar T.Y. Danjuma ya tsere, sai dai suna bin diddiginsa domin su kashe shi. Bayan minti 35 Dimka ya bar ofishin jakadancin, amma jakadan Birtaniya bai sanar da gwamnatin tarayya ba sai da ƙarfe 1 na rana. Sanarwar ta kuma ce waɗanda aka shirya kashewa a juyin mulkin sun haɗa da Obasanjo, Ɗanjuma, 'Yar'aduwa, Joe Garba, Olubojuwa, Ibrahim Babangida da Ibrahim Taiwo. Sanarwar ta ƙara da cewa zuwa lokacin gwamnati ta fara gano dalilan da suka sa sojin yunƙurin juyin mulki. Na farko dai, suna zargin gwamnatin Murtala da bin aƙidar kwaminisanci, da haka za su kifar da ita domin mayar da Najeriya kan tafarkin ba ruwanmu. Na biyu, sojojin ba su ji daɗin ƙarin girman da aka yi wa birgediyoyi zuwa janar ba a baya-bayan nan, musamman ma Janar T.Y. Ɗanjuma. Na uku, domin dawo da Janar Gowon kan kujerar mulki, saboda a ganinsu ba a ba shi dama ya gyara kurakuransa ba. Na huɗu, a dawo da duk tsofaffin gwamnoni da sojin da aka kora bisa aikinsu, sannan a ɗauki matakin hukunta su bisa tanadin shari'a. Sakamakon haka, gwamnatin tarayya ta ce juyin mulkin na adawa ne da yadda take tafiyar da ayyukanta, amma bai shafi ƙabilanci ko addini ba. Daga ƙarshe dai, sanarwar ta ce gwamnatin tarayya tana da hujja cewa Dimka ya gana da Gowon a London sau da dama kafin juyin mulkin. Sai dai bayan fitar da wannan sanarwa, Janar Yakubu Gowon ya yi hira da BBC a London, inda ya ce sharri aka yi masa don kwata-kwata ba shi da labarin za a yi juyin mulki a Najeriya. Daga batun zargin Gowon sai kuma na kwamitin bincike. A ranar 19 ga Fabrairu 1976, Majalisar Ƙoli ta Mulkin Sojin Najeriya ta sanar da sunayen 'yan kwamitin da ke binciken juyin mulkin da aka kashe Janar Murtala Muhammad. Kwamitin na ƙarƙashin Manjo Janar Emmanuel Olumuyiwa Abisoye, kwamandan runduna ta uku ta sojin Najeriya. Sauran 'yan kwamitin sun haɗa da mataimakin babban sufetan 'yan sanda Malam Adamu Suleiman, da Navy Captain Olufemi Olumide, da Laftanar Kanar Mamman Jiya Vatsa, da Laftanar Kanar Muktar Muhammad, da Laftanar Kanar Dogon Yaro. Daga batun bincike sai kuma na tunawa da marigayin. A ranar 20 ga Fabrairu 1976, Majalisar Ƙoli ta Mulkin Sojin Najeriya ƙarƙashin Janar Olusegun Obasanjo ta raɗa tashar jiragen sama ta Legas sunan marigayi Janar Murtala Muhammad, wanda aka kashe a yunƙurin juyin mulki. Sanarwar da aka fitar a Legas ta ce majalisar ta ɗauki wannan mataki ne saboda tunawa da irin hidimar da ya yi wa Najeriya. Da yake ranar ta yi daidai da kwana 7 da kashe shi kuma, an gudanar da addu'o'i a masallatai da coci-coci a duk birane da manyan garuruwa da ke faɗin ƙasar nan. Daga batun gwamnatin tarayya sai kuma gwamnatin jihar Kano. A ranar 23 ga Fabrairun 1976, gwamnatin mulkin soji ta jihar Kano, ƙarƙashin Laftanar Kanar Sani Bello, ta raɗa ginin sakatariyar ma'aikatanta sunan Gidan Murtala. Shi ma asibitin birnin Kano ya koma asibitin Murtala. Haka kuma gwamnati ta yanki kilomita 5 daga cikin titin Hadejia Road ya koma Murtala Muhammad Way. Sannan kuma titunan City Road da Zungeru Road aka sauya musu suna zuwa Ibrahim Taiwo Road. Akwai kuma wani wurin wasan yara da gwamnati ke shirin ginawa a titin Ahmadu Bello Way, ta sanar da cewa za a mai da shi ɗakin karatu, sannan a sa masa suna Murtala Muhammad Library. Daga batun tunawa da Janar Murtala sai kuma batun masu ci gaba da ta'aziyya. A ranar 24 ga Fabrairu 1976, ɗaliban Najeriya da suka daɓo sayyada daga Zaria suka iso Kano domin ta'aziyyar Janar Murtala. Ɗaliban da suka fito daga baki ɗaya jami'o'i da manyan makarantun ƙasar nan sun yi mahaɗa ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A ranar 21 ga Fabrairu suka taso ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NUNS, Mr. Femi Okun. Daga nan suka rankaya zuwa Kano da ƙafa, suna tafe suna hutawa har kwanaki 3. Masu masaukinsu kuwa ɗaliban kwalejin Jami'ar Bayero BUC Sai suka yi tattaki zuwa kilomita 101 kan hanyar Kano zuwa Zaria. Daga nan suka taro takwarorinsu ɗalibai, suka juyo tare zuwa birnin Kano. Da ƙarfe 11 na hantsi suka isa Kano, inda suka zarce kai tsaye zuwa gidan gwamnati. Gwamnan mulkin soji na jihar Kano, Laftanar Kanar Sani Bello, ne ya karɓe su. Bayan ta'aziyya, ɗaliban sun buƙaci a gaggauta kama jagoran juyin mulkin, Laftanar Kanar Bukar Suka Dinka, sannan a taso ƙeyar Janar Gowon daga Ingila domin fuskantar hukunci a Najeriya, saboda a cewarsu shine ummul khaba'isin kisan gillar da aka yi wa Janar Murtala. A nasa jawabin, Gwamna Sani Bello ya jinjina wa ɗaliban bisa tattakin kilomita 170 da suka yi daga Zaria zuwa Kano. Ya ce hakan ya nuna su cikakkun 'yan kishin ƙasa ne da suka san ya kamata. Bayan nan ɗaliban suka kai gaisuwa fadar Sarkin Kano da gidan iyalin Janar Murtala, sannan kuma suka ƙarƙare ziyarar a kabarinsa, inda aka yi tsit tsawon minti guda, kowa ya masa addu'a a zuciyarsa daidai da koyarwar addininsa. Daga batun ta'aziyya sai kuma na diflomasiyya. A ranar 26 ga Fabrairu 1976, gwamnatin tarayya ta kori jakadan Birtaniya a Najeriya, Sir Martin Le Quesne, saboda rawar da ya taka a juyin mulki. Idan ba a manta ba dai, bayan da Dinka ya kashe Janar Murtala, ofishin jakadancin Birtaniya ya fara zuwa kafin ma ya je gidan rediyo ya ba da sanarwar juyin mulkin. Sai dai Sir Le Quesne bai sanar da gwamnatin tarayya ba sai bayan awa 4. Wannan ta sa aka yi zargi ya ba da dama ne ya gani idan Dinka ya yi nasara, shi kenan sai su mara masa baya. Amma da ya ga bai nasara ba, shine ya kan da garki kar magana ta fito daga baya. Bayan da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wallafa labarin ziyarar Dinka ne kuma ɗaliban jami'a suka kai hari ofisoshin jakadancin Birtaniya da Amurka, suka farfasa kyamaren ginin da kuma motocin da ke harabarsu, suka kutsa kai ciki har suka ƙona tutar Amurka. Sai dai 'yan sandan kwantar da tarzoma sun kori ɗaliban cikin ƙasa da awa guda. Washe gari, jakadan Birtaniya ya je ma'aikatar hulɗa da ƙasashen waje, ya samu ministan, Janar Joseph Nanven Garba, ya yi masa kaca-kaca bisa farmakin ɗaliban, sannan ya buƙaci gwamnatin tarayya ta biya diyyar ɓarnar da aka yi musu. A nan Janar Garba ya yi masa korar kare daga ofishinsa. Bayan nan ne kuma Majalisar Ƙoli ta mulkin sojin Najeriya ta umarci ambasadan ya tattara inasa inasa ya bar ƙasar, amma bai tafi ba sai ranar 4 ga watan Maris a shekarar 1976. Daga batun korar jakada sai kuma na fara hukunta masu juyin mulki. A ranar 11 ga Maris 1976 aka harbe ministan tsaro Manjo Janar Iliya Bisalla da sauran mutane 31 da aka samu da laifi a kisan gillar da aka yi wa shugaban mulkin soji Janar Murtala Muhammad. Waɗanda aka zartarwa da hukuncin kisan sun hada da Kanar ADS Wuya da Laftanar Kanar guda huɗu da manjo guda shida da kyaftin guda shida. Akwai kuma laftana su shida da warrant officer uku da kuma saja guda huɗu. Akwai kuma wani farar hula guda ɗaya, Abdulkarim Zakari, ma'aikacin gidan rediyon tarayya na NBC kuma sirikin Janar Gowon, wanda shi ne ya yi wa Kanar Dinka jagora wurin bayar da sanarwar juyin mulki a gidan rediyo. An harbe Bisalla da abokan birminsa 16 a bainar jama'a a Bar Beach da ke bakin teku a Legas. Ragowar 15 kuma aka kashe su a cikin kurkukun Kirikiri. Kotun soja ta musamman ƙarƙashin Manjo Janar Emmanuel Abisoye ita ce ta tuhumi mutane 126, ta sallami mutane 40, tana kuma ci gaba da gudanar da shari'a akan saura. Bayan yanke hukunci ga mutane 32 na farko ne, Majalisar Ƙoli ta mulkin sojin Najeriya ta ba da umarnin a zartar da hukuncin nan take. Daga batun juyin mulki sai kuma na aikin gwamnati. A ranar 1 ga Afrilu 1976, aikin gwamnati a matakin tarayya da jihohi ya koma ranaku 5 a mako, saɓanin ranaku 6 da aka saba a baya. Wannan wani ɓangare ne na shawarar da kwamitin Udoji ya bayar game da gyaran tsarin aikin gwamnati. Sai dai sabon tsarin bai shafi kamfanoni masu zaman kansu da hukumomi masu muhimmanci irin su asibiti, 'yan kwana-kwana da NEPA waɗanda suke aikin karɓa-karɓa ba.
A sabon tsarin dai, lokacin shiga aiki shine 7:30 na safe a tashi 3:30 na yamma daga Litinin zuwa Juma'a. Sai dai a jihar Kano, gwamnati ta sanar da cewa ma'aikata musulmi za su riƙa tashi da ƙarfe 1 na rana a ranakun Juma'a saboda sallah. Amma a jihar Sokoto, gwamnati ta ce za ta bar ma'aikata su je sallar Juma'a, sai dai in an sauko sai su koma bakin aiki har zuwa lokacin tashi. Daga batun aikin gwamnati sai kuma na ƙwato dukiyoyinta. A ranar 30 ga Afrilu 1976, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Kanar Sani Bello ta ƙwace kadarorin tsohon gwamnan mulkin soji, kwamishinan 'yan sanda Audu Bako da muƙarrabansa. Sannan ta umarce su su dawo da dukiyar da suka ɓarnatar. Hakan ya biyo bayan binciken kwangilolin da gwamna Audu Bako ya bayar daga shekarar 1970 zuwa 1975. Hukumar binciken ƙarƙashin mai shari'a Arthur Wheeler ta ƙunshi wakilai irin su Dr. Ibrahim Datti Ahmad, Alhaji Inuwa Ringim da Malam Ahmad Garba Sa'id. Sakamakon binciken ne gwamnatin Kano ta ƙwace gonakin Audu Bako na Tiga da Mariri da kuma gidansa da ke lamba 2 Durbin Katsina Road. Binciken ya gano cewa tsohon gwamnan ya ci bashin gwamnati ne ya sayi gidan. Sai dai adadin bashin ya zarta albashinsa na shekara 2, abin da ya saɓa wa dokar ba da bashin gida. Haka kuma, gwamnatin Kano ta ƙwace gonar tsohon kwamishinan gona Inuwa Dutse ta Kafin Mai Yaƙi saboda dam ɗin da ya gina a ciki da kuɗin gwamnati. Gwamnatin ta Kanar Sani Bello ta kuma ƙwace gidaje 21 da gwamnatin Audu Bako ta yi wa tandarsu a kan naira 9,000 duk da tsananin ƙarancin gidajen gwamnati da ake fama da shi a Kano a lokacin. Waɗanda aka sayar da gidajen sun haɗa da Audu Bako da ɗansa Ibrahim, sai wasu takwarorinsa gwamnoni guda shida. Sauran sun haɗa da kwamishinan gona Inuwa Dutse, kwamishinan shari'a Zakari Muhammad, kwamishinan ilimi Bilyaminu Usman, kwamishinan tsarin tattalin arziki Ado Madaka da kwamishinan al'amuran cikin gida Sani Gezawa. Akwai kuma jami'an gwamnati da suka haɗa da babban sakataren ma'aikatar kuɗi Alhaji Aliyu Daneji, babban jami'in ilimi Malam Hafizu Wali da kuma sakataren gwamna Malam Bashar Muhammad. Sai kuma makusantan gwamna Bako irin su Sarkin Kazaure Ibrahim Adamu, shugaban kamfanin Mai Nasara Alhaji Nasir Ahali, manajan daraktan bankin Arewa Alhaji Baba Duna da Alhaji Umar Idris na kamfanin ABU Limited. Bayan ƙwace gonaki da gidaje, gwamnatin Kano ta kuma umarci gwamna Bako da muƙarrabansa su biya wasu kuɗaɗen al'umma da suka ɓarnatar. An umarci gwamna Audu Bako ya biya naira 91,000, wannan ya haɗa da naira 4,980 kuɗin buhun hatsi 288 da gwamnan ya kwasa daga hatsin tallafi da aka tara domin raba mabukata sanadiyar farin da aka yi fama da shi, sai kuma 86,100 kuɗin wasu dawakan alfarma 12 da gwamnan ya yi odarsu daga Ingila domin halartar bikin al'adun gargajiya na Festac. Kafin wata guda dai baki ɗaya dawakan suka yi mushe saboda sauyin yanayi da rashin alluran rigakafi. Shi kuma kwamishinan harkokin noma Inuwa Dutse an umarce shi ya biya naira 43,000 wanda ya gwamnati asara. Wannan ya haɗa da kuɗin hatsin tallafi buhu 100 da ya ɗiba da ayyukan da ya sa gwamnati ta yi masa a gonakinsa na Ɗan Hassan da Babban Giji. Haka kuma akwai kuɗi naira 16,616 da kwabo 80 na badakalar taki tsakaninsa da Alhaji Aminu Ɗan Tata. Shi ma kwamishinan harkokin kuɗi Alhaji Tanko Yakasai, kwamitin binciken ya sa ya biya naira 1,441 da kwabo 50 sakamakon aikin da aka yi masa a gonarsa ta Ruwan Kanya. Sai kuma sakataren gwamnatin jiha Alhaji Audi Hawaidi, wanda aka umarce shi ya biya naira 3,258 aikin da aka yi masa a gonarsa ta Rano da naira 520 na hatsin tallafi da aka bashi. Akwai kuma sirikin gwamna Audu Bako Alhaji Sale Jambo, wanda aka nemi ya biya naira 8,200 kamashin da ya karɓa na siya wa gwamnatin Kano gida a Legas. Sauran masu biyan kuɗi sun haɗa da Uba Ringim, Sarkin Rano, Sanusi Ɗan Tata, Ahmadu Rufa'i, Tukur Gwarzo, Sarkin Bai, Ɗan Buram, Sarkin Miga, Sarkin Fulanin Ɗanzomo da Sarkin Kazaure, waɗanda aka buƙaci su biya kuɗin buhunhunan hatsin tallafi da aka ba su bayan da gwamnati ta tabbatar ba sa cikin mabukata. Akwai kuma sakataren asusun tallafin fari Isiyaku Umar, wanda aka umarce shi ya biya naira 21,000 kuɗin buhunhunan hatsin da ya karkatar. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta yi tir da yadda gwamna Bako yake ba da kwangila ga kamfanonin da yake da hannun jari a cikinsu, tare da kwamishinan ayyuka Muhammadu Magajin Kazaure da na gona Inuwa Dutse, ba tare da bin ƙa'ida ba. Haka kuma gwamnati ta yi Allah wadai da kwamishina Inuwa Dutse saboda karkaɗar da kuɗin da aka tanada na ba da bashi ga ƙananan manoma zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Sannan kuma gwamnatin ta yi tir da kwamishina Aminu Ɗantata tare da Inuwa Dutse akan badakalar rancen taki. Abin da ya faru kuwa, shi kamfanin kwamishina Aminu Ɗantata, wato ADS, ya samu kwangilar samar da taki a jihar Arewa ta Tsakiya. Sai kwamishina Inuwa Dutse ya ara masa takin gwamnatin jihar Kano na naira 269,000 bisa sharaɗin zai biya cikin watanni 8. To bayan da wa'adi ya cika, ba taki, ba kuɗin taki, sai ma'aikatar gona ta riƙe wasu kuɗi naira 178,000 da kamfanin Ɗantata mai suna Namco yake bin gwamnati bashi har sai ya biya wancan kuɗin na taki. Amma da Inuwa Dutse ya je hutu, aka baiwa Aminu Ɗantata riƙon ma'aikatar gona, sai ya biya kansa da kansa. Ga wanda ya lissafa da kyau, zai fahimci cewa akwai sauran naira 91,234 da gwamnati ke bin Aminu Ɗantata. To maimakon ya biya, sai ya kawo wa gwamnati waɗansu na'urorin aikin gona, ya ce ta saya ta zame kuɗinta. Ƙwararrun ma'aikata suka tabbatar da kwamishina Inuwa Dutse cewa kayan ba su da inganci kuma ma gwamnati ba ta buƙatar su, amma ya dage sai an biya Aminu Ɗantata kuɗin da ya nema. Sai ma'aikata suka ce to sai dai a karɓa a rage asara. Amma Inuwa Dutse ya yi watsi da batunsu, ya sa aka biya Aminu Ɗantata kuɗin da ya nema har ya samu ribar naira 16,616 a wannan badakalar. To akan wannan ne gwamnatin Kano ƙarƙashin Kanar Sani Bello ta yi tir da tsohon gwamna Audu Bako da tsofaffin kwamishinoni Inuwa Dutse da Aminu Ɗantata. Daga batun ƙwato kadara sai kuma na koran ma'aikata. A ranar 1 ga Mayu 1976, gwamnatin mulkin soji ta jihar Kano ƙarƙashin Kanar Sani Bello ta sallami ma'aikata biyar da hukumar bincike ta same su da laifi a badakalar kwangilolin da ta bincika. Biyu daga cikinsu kora aka yi musu, ba fansho, ba garatuti, yayin da sauran ukun aka yi musu ritaya. Waɗanda aka kora sun haɗa da babban jami'in kiwon dabbobi Dr. Sharma, wanda aka samu da laifin haɗa baki da gwamna Audu Bako da kwamishinan noma Inuwa Dutse wurin karkatar da dukiyar Kano. Sai kuma Malam Isyaku Umar, sakataren asusun tallafin fari, wanda aka kore shi, aka soke tallafin karatun da gwamnati ta biya masa, sannan kuma aka ba da umarnin binciken dukiyarsa domin tantance halaccinta. Manyan jami'ai uku kuma an yi musu ritaya ne bayan da aka same su da sakaci wurin kula da amanar da aka danƙa musu. Waɗannan jami'ai sun haɗa da babban sakataren ma'aikatar kuɗi Aliyu Daneji, saboda sakacinsa wurin ƙyale kwamishinansa Tanko Yakasai da gwamna Audu Bako, musamman a harkar sayar da gidaje. Sai babban sakataren ma'aikatar lafiya Muhammadu Sule Minjibir, saboda sakaci wurin biyan kamfanin Namco na Aminu Ɗantata ƙarin kuɗin kwangilar motocin kwashe shara, duk da bakwai kurum ya kawo daga cikin 30 da aka sa shi ya kawo. Akwai kuma babban sakataren ma'aikatar ilimi Alhaji Hussaini Adamu, bisa sakaci wurin ba da kwangilolin ilimin firamare na bai ɗaya, wato UPE. Daga batun dukiyar jihar Kano sai kuma dukiyar hukumar shirya bikin Festac. A ranar 13 ga Mayu 1976, Majalisar Ƙoli ta mulkin sojin Najeriya ta umarci tsohon kwamishinan yaɗa labarai a tsohuwar jihar Arewa ta Tsakiya Alhaji Umaru Dikko ya dawo da naira 4,000 da ya ɗiba daga asusun hukumar shirya bikin Festac ya sa aka gina masa boys quarters a gidansa da ke Kaduna. Majalisar ta kuma umarce shi ya ba da bayani dalla-dalla game da abin da ya yi da naira 37,500 daga cikin naira 50,000 Da aka bashi a matsayin jami'in shirya hawan daba a Kaduna. Idan kuma babu gamsasshen bayani, sai ya dawo da kuɗin baki ɗaya. Majalisar ta kuma ba da umarnin a binciki tarin dukiyar da tsohon kwamishinan yaɗa labarai na tarayya kuma shugaban shirya bikin Festac, Chief Anthony Enahoro, ya tara. Majalisar ta ɗauki wannan matakin ne bayan da ta kafa kwamitin binciken asusun Festac ƙarƙashin Malam MT Waziri. Yanzu kuma sai batun hukunta jagororin juyin mulki. A ranar 15 ga watan Mayun 1976 ne aka harbe ɗan tawayen da ya jagoranci kisan shugaban ƙasa Janar Murtala Muhammad, Laftanar Kanar Bukar Suka Dimka, da tsohon gwamnan soji na tsohuwar jihar Benue Plateau, Mr. J.D. Gomwalk, da wasu mutane biyar. Tun dai bayan da juyin mulkin ya karye ne a ranar 13 ga Fabrairun 1976, Kanar Dimka ya tsere. A ranar 5 ga watan Maris 1976 aka kama Dimka a garin Abakaliki, wanda a yanzu shine babban birnin jihar Ebonyi. Shi dai Dimka ya ɓuya ne a wani otal da ke garin Afikpo, shi ma dai cikin jihar Ebonyi ta yanzu, inda ya basajar cewa shi jami'in ma'aikatar gona ne mai suna Mr. C. Godwin. Ya kuma buƙaci manajan otal ɗin ya sama masa abokiyar kwana, inda ya haɗa shi da wata mata mai suna Beatrice Aboli. Wani kwansitabul ɗin ɗan sanda, Jika Iya, shi ne ya shaida shi ya sanar da jami'an tsaro, amma sai Dimka ya tsere ta tagar ɗakinsa. Daga nan ne ya haɗu da tawagar sojoji da 'yan sanda da suka cafke shi a Abakaliki suka tafi da shi Legas. Da ya zo hannu, Kanar Dimka ya shaida mahukunta cewa lokacin da shi da abokan aikinsa a Kaduna suka fara yunƙurin juyin mulki, ya je London ya sanar da tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon. Ya ƙara da cewa Gowon ya ce masa a Legas ma ministan tsaro Manjo Janar Iliya Bisalla na shirya wani juyin mulkin. Na haka sai Gowon ya umarce shi su haɗa kai da su Bisalla domin samun nasarar abin da suka sa gaba. Janar Gowon dai ya musanta wannan batu, amma gwamnatin tarayya ƙarƙashin Olusegun Obasanjo bata gamsu ba. Don haka ta nemi Ingila ta tisa ƙiyar Janar Gowon zuwa Najeriya, amma ta ƙi. Sakamakon haka, gwamnatin tarayya ta bayyana Gowon a matsayin mai laifi kuma ta ƙwace masa muƙaminsa na soji. To da yake a lokacin babu wata doka a Najeriya da ta tanadi hukuncin da za a yi wa masu juyin mulki, dokar soji ta farko da sabon shugaban ƙasa Obasanjo ya fitar ita ce ta samar da kotun soji ta musamman domin hukunta su Dimka. A ƙarƙashin dikiri ta 8 ta shekarar 1976 aka kafa hukumar bincike ƙarƙashin Manjo Janar Emmanuel Abisoye. Hukumar ta binciki mutane 219, inda ta tuhumi 150 daga cikinsu, ta sallami 69. Waɗanda aka tuhuma sun fuskanci shari'a a gaban kotun soja ta musamman ƙarƙashin Manjo Janar John Obada. Kotun ta zartar da hukuncin kisan kan mutane 40, ta kuma ɗaure 15, yayin da ta sallami 95. Majalisar Ƙoli ta mulkin sojan Najeriya ta amince da wannan hukuncin, kuma a ranar 11 ga Maris aka harbe 32 daga cikin 'yan juyin mulkin a Lagos. A ranar 15 ga Mayun 1976 kuma aka harbe jagoran juyin mulkin Bukar Suka Dimka a kurkukun Kirikiri da ke Lagos. Daga batun hukunta masu juyin mulki sai kuma na ilimi. A ranar 6 ga Satumba 1976, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Olusegun Obasanjo ya ƙaddamar da shirin bayar da ilimin firamare kyauta ga duk 'yan Najeriya, wato UPE. Janar Obasanjo ya ƙaddamar da shirin ne a makarantar firamare ta Okesuna Municipal 2 da ke Lagos. Ɗalibai miliyan 2.500 ne da suka shiga aji ɗaya na firamare suka fara cin gajiyar shirin na UPE. Ya kuma ce su ma ɗalibai miliyan 6 da tuni suna karatun firamare za su ci gaba da amfana da tsarin. Daga batun ilimi sai na tsarin mulki. A ranar 14 ga Satumba 1976, kwamitin shirya kundin tsarin mulkin ƙasa ƙarƙashin babban lauyan Najeriya Chief FRA Williams ya miƙa daftarin tsarin mulkin ga shugaban mulkin soja Janar Olusegun Obasanjo. Kwamitin mai wakilai 51 ya kwashe watanni 11 yana wannan aiki. Lokacin da yake karɓar sa fadar Dodan Barracks, Janar Obasanjo ya yi alhinin rashin wanda ya kafa kwamitin, wato Janar Murtala Muhammad.
Kuma ya yi alƙawarin gwamnatinsa za ta bai wa 'yan Najeriya damar bayyana ra'ayoyinsu game da tanade-tanaden kundin. Sai dai wasu laccarori guda biyu daga cikin kwamitin, Malam Yusufu Bala Usman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da Mr. Segun Osoba na Jami'ar Ife da ke Ile-Ife, sun fitar da wani kundin daban da ya ƙunshi ra'ayoyinsu. Sun ce su sun sha bamban da ragowar 'yan kwamitin game da manufa da makomar ƙasar nan. Da haka suka ga ya zama wajibi su fidda nasu kundin da 'yan ƙasa za su tafka muhawara a kai domin zaɓar wanda ya fi dacewa da rayuwarsu. Daga batun tsarin mulki sai kuma na zaɓe. A ranar 30 ga Nuwamba 1976, gwamnatin soji ta Janar Olusegun Obasanjo ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi na farko a shirye-shiryen miƙa mulki ga farar hula. Wannan zaɓe shine karo na farko da mata suka kada ƙuri'a a arewacin Najeriya, kuma a wannan zaɓen ne mata suka fara tsayawa takara a arewacin Najeriya. Daga cikin matan da suka ci zaɓe har da Hajiya Gambo Sawaba a jihar Kaduna da Hajiya Shugaba Tabarau a jihar Kano. Zaɓen dai an gudanar da shi ne bisa tsarin kai da halinka, wato ba a bisa doron jam'iyya ba. Sannan kowace mazaɓa ta zaɓi kansila ne, yayin da kansiloli suka zaɓi shugaban ƙaramar hukuma daga cikinsu. Sai dai bayan gudanar da zaɓen an samu tsohon ministan tsaro na ƙasa kuma tsohon kansilan ilimi na Kano, Alhaji Inuwa Wada, da tafka magudin zaɓe. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta sami Inuwa Wada da laifin raba kuɗi da buhunhunan hatsi ga al'ummar mazaɓarsa ta Durumin Iya da Rimin Ƙira da ke cikin birnin Kano. Haka kuma ana dab da zaɓe ya sa an dawo da ruwan famfo mazaɓar bayan an yi watanni 6 babu ruwa. Da ya gyara kuma ya sa yaransa suka zagaya suna shaida mutane cewa shi ya sa aka dawo da ruwan, don haka idan an zo zaɓe sai a yaba kyauta. Gashi kuma bai yi ritaya daga mukaminsa na NA ta Kano ba kafin shiga zaɓen. Abokin takararsa Alhaji Tanko Labaran ne ya shigar da ƙara. Sakamakon haka kuma kotun ta soke nasarar Inuwa Wada, ta yanke masa taron ₦100, sannan ta haramta masa shiga harkokin siyasa tsawon shekaru 5. Amma daga baya ya ɗaukaka ƙara kuma ya yi nasara a kotu. Daga batun zaɓe sai kuma na ilimi. A ranar 13 ga Disamba 1976, gwamnatin mulkin soji ƙarƙashin Janar Olusegun Obasanjo ta soke karatun share fagen shiga jami'a, wato Higher School Certificate HSC. Kwamishinan ilimi na tarayya, Kanar Ahmadu Ali ne ya sanar da haka a birnin Lagos lokacin da yake bayyana sabon tsarin ilimi na ƙasa. Kanar Ali ya ce a sabon tsarin, ɗalibin da ya kammala sakandare zai wuce jami'a kai tsaye ba tare da samun babbar shaidar karatu ta HSC ba. Sai dai Kanar Ali ya ce da zarar tsarin ya soma aiki, shekarun karatun digiri a jami'o'i za su ƙaru daga 3 zuwa shekara 4 ko ma fiye da haka ga wasu zaɓaɓɓun kwasa-kwasai. Haka kuma karatun firamare zai koma shekara 6, yayin da sakandare za a raba ta biyu, ƙarama mai shekara 3 da babba mai shekaru 3. Kanar Ali ya ce gwamnatin mulkin soja ta ƙasa ta kafa kwamitin karta kwana wanda zai tabbatar da aiwatar da wannan sabon tsarin. Sai dai ya ce tsarin ba zai fara aiki ba sai rukunin ɗaliban UPE na farko sun kammala firamare. Da haka shekara 1976 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1977, za ku ji yadda aka gudanar da gagarumin bikin al'adun gargajiya na baƙaƙen fata na duniya, wato Festac 77. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1976? Waɗanne ne kuke son mu muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1977.